Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 7. Bila ta, a ƙasaitance ta amsa da ɗan gidan mai shari'a. Bai jin daɗin yadda take kiransa, kamar akwai rashin ɗa'a. To amma ya zai yi, so makaho ne. Mai, ba ki ji na yi ciwo ba? Then sai ki zo ki gaishe ni. Oh really? To ina yin primary assignment ɗin da ya kawo ni Abuja, wato karatu, don haka in mun gama exam zan zo in duba ka. Kar ka ji ka damu. Hmm, ai ma na ji sauƙi, ga zuciyata tana azazzalata da son ganin fuskarki my Bila, ya faɗa cikin marairaitar murya. Sheƙewa da dariya ta yi suka tafa da ƙawayenta. A take hankalinsa ya tashi, oh duk ma da mutane suna jin mu? Bila, ke da su waye? Bari ka ji amsarka, ta ba shi amsa tana kunna waƙa ta ɗayar wayarta, ta kanga masa a jikin wayar. Da sauri ya rintsa ido kansa na buga masa, jin unexpected ƙara a kunnensa. Da sauri ya kashe cilli da kan wayar. Shegen sama, ba zuciya, ya kashe wayar. Zee kallonta ta yi cikin tausayawa. Me yasa kike wa mai son ki haka Nabila? Ko ba ki son shi ne? Ban son sa, na tura sa gidanmu. Kawai na tsani ustazancinsa ne, sam bai da wayewa. Shan ice cream ba zai ce da kai ba sai dai a baka kuɗi ka yi magana. Ya ce kar ya ɓata wa ubansa suna a Abuja. Sai ka ce shi kaɗai ne ubansa ne kaɗai wani a duniya, haba nonsense. A ranar ƙarfe 7 gaban campus ɗin ya yi tantarwa da hasken sola, gami da danjojin motoci lafiyayyu da suke zuwa suna ɗaukar tsala-tsalan 'yan matan jami'ar. 'Yan mata sai up and down suke yi tsakanin hostel da filin makarantar. Adnan da tun ɗazu yake bushe a ƙarƙashin bishiya da motarsa, ji ya kamar ya juya tsabagen takaici. A ce tana kallon sa ya zo, sai da ya sakankance wajensa za ta zo amma sai ta shige motar saurayi, ta kira sa ta wani ce ya jira ta. Ko da yake bari in mata uzuri, maybe ɗan uwanta ne ko course mate. Sai da ya kwashe fiye da awa sannan ta yi knocking glass ɗin. Cike da zumuɗi ya cire securitin motar yana mata barka da zuwa, har da karkaɗe mata inda za ta zauna da wani farin handkerchief. Taɓe baki ta yi sannan ta gyara zaman wata haɗaɗɗiya blue gown na zuwa dinner ta zauna. Ga ni shaf-shaf za mu je dinner muna graduation, so 5 minutes please. Shiru ya yi ya ma rasa me zai ce mata. An yini lafiya Bila ta? Lafiya, na aza dai ɗazu mun yi waya, to wannan wani munafurci ne gaida uwar miji da tsakar rana? Taɓe baki ya yi saboda bai wayi Hausar ba, don haka sai ya ɓige da washe mata baki. Waye kika shiga motarsa I'm here waiting? Frankly with all her brag ta ce saurayina. Sosai ya ji kalmar ta soke shi. Saurayinki? Ɗage masa gira ta yi cike da tabbatarwa ta sauke mirror ɗin saman motarsa. Tana kallon fuskarta tana tuno baki gami da maida earpiece a kunnenta tana amsa kira. Kashewa ta yi ta kalle sa kamar bata san a halin da ta bar sa ba dangane da maganarta na baya. Hi guy, an fara dinner, ni zan wuce, so a huta gajiya. Daga nan ta ɓalla ƙofa za ta fice. Bila, ya kira sunanta da ɗan ƙarfi. Murya can ƙasan maƙoshi, ya aka yi ubana? Bila, kina tunanin waɗannan strange behaviors ɗin da kike min ba zai sa ki fice min a rai ba? Da ta juya za ta fice ne kalmar sai ya sa ta juyowa da sauri. Kai waye? Kai a tunaninka da zan ji ko ɗar don mun rabu? Go the hell out of my life. Nonsense. Daga nan ta fice cike da ɓacin rai. Wai kamata saurayi ke gaya min magana son ransa? Ɓam ta datso masa ƙofar. Wani jiri ne ya ji yana fusgarsa, da ƙarfi ya daki sitiyarinsa. Dole in bar ki Bila. Da sauri ya finciki motarsa ya karya kwana da nufin fita school ɗin gaba ɗaya. A makance yake tuƙin yana wasafa zaginsa da irin musguna masa da Nabila take yi. Damn it! Na ƙyale ki Nabila har sai kin san Adnan yana da zuciya, daga nan na dawo gare ki. Wani kaciran jijiyar icce da aka sare ya doka da kan motarsa. Baya motar ta yi ta dawo gaba garam, sitiyarin ta doki ƙirjinsa. Fush ya feso wani irin baƙin jini ta hanci da bakinsa. A take ya wantsalo da kansa ta wajen gilas ɗin da ya zube fainted. Securities da suka firfito patrol ɗin dare suka ci karo da wannan accident ɗin lokacin 1 saura na dare. Ba wanda bai san Adnan ba, duba fa yanayin kashamarsa ga alheri, duk wanda ya gani a bakin gate sai ya yi masa nasibi, kuma kowa ya san Nabila yake so. Don haka da sauri aka wuce female hostel, sai dai an je ɗakin su Bila an ce ta tafi dinner. Sauƙinta ma ɗaya a cikin large lecture hall ɗin makarantar suke dinner ɗin. Ai kuwa aka je aka kira ta, daga nan aka sunkuce sa suka shige da shi asibitin cikin makarantar. Abin haushi, ko da aka shaida wa Bila abin da ya faru ba ta jin ko ta damu, kuma ƙiri da muzu ta ce ita fa ba za ta zo ta fasa rawarta ba, so take a ci a suɗe fatin da ita. Ƙarshe dai Ƙudrat, wata Yoruba girl Da ke azabar son Adnan ita ta zauna da shi zuwa safe. Tashin hankali wanda ba a saka mashi rana. Kusan ƙarfe 3n dare Kuliya ya shigo ƙasar, saukarsa kenan a airport. Bai so yaransa su san dawowarsa ba, sai kasantuwar ya yi kiran wayar Son ba ta tafiya. Abin almara dukkan yaran da matan haka suka biyo direba suka taho tarbarsa. Sosai abin ya ba su mamaki, sun haɗa kansu gwanin ban sha'awa, ko don sun ji labarin zai sake aure ne oho. Sai dai ina Son? Amsar da ya ƙagara samu kenan daga gare su. Sai dai ya alaƙanta hakan da rashin jituwarsa da matan gidan sakamakon yadda ya fifita shi fiye da sauran duk yaransa. Murmushi ya gami da ƙoƙarin kautar da wannan baƙin tabon a daga ransa saboda tuno sa ba wani alfanu ba ce taso da tarzoma ne. Allah ba ni ladar haƙuri amma, tabbas sai na yi maganin dukkanku, ya faɗa a ransa yana cije duk leɓɓansa. Ana zuwa gida ya tadda Delicious na jiransa, ko'ina clean sai ƙamshin turare da girki masu daɗi ke tashi. Sai dai a cikin iyalansa ya zauna ya yi wa duk yaran kyautar miliyan biyar-biyar saboda farin cikin tarbarsa da suka yi. Kasa haƙuri amaryar ta yi sai da ta magantu, "Kuliya kuɗin nan ya yi yawa, kana sangarta yaran nan da yawa. Duk cikinsu ba wanda ya kai 18 bayan duk kuɗin da ake ba su. Wannan ai sai na baya su kasa samun komai." Miƙewa Banufiyar da ke da yara biyu ta yi, "To sannu 'yar baƙin ciki. Ko da yake bai kamata in ga laifinki ba duba da Inyamuri wajen son kuɗi, to wannan dukiyar ubansu ne in ba su ci ba wa zai ci? Amma fa ga shawara, tun da daɗinta kina da gindin haihuwa kya iya zuwa ɗaka ki sulluɓo naki mu gani. Amma yanzu bar masu ɗiyoyi su yi iko." Hayayyaƙowa duk suka yi kafin ya miƙe cak ya shige fat ɗinsa. Idonsa a rintse ya je ya ɗauko zuƙeƙiyar dorinar da ya saba zane su da shi in sun fara dambe. Ai kuwa Ile yana shigowa suna sarƙewa da dambe. Yaran ne suka kwarma ihu, "Mama Abba da bulala, ku rabu kar ya zane ku." Da sauri suka cika juna gwanin ban kunya yaransu na kallo. Gidana ba filin yaƙin Badar ba ne, da kullum maƙota za suna shigowa rabon faɗa. To yanzu dare ne ba wanda zai shigo sai tsumagiyata ya raba ku. Haƙuri suka ba shi sai dai ko bi ta kansu bai bi ba, abu ɗaya ke sanyaya masa rai. In ya tuno ya kusa auren Ummi ta zo ta amshi aikin girkin da Adnan ke masa. Oh, ina Adnan ɗina yake? Allah ya sa yana waje na gari, oh Rabbi. A take tausayin Adnan ɗinsa ya sa shi sako da hawaye a kan dakalin kuncinsa. Da sauri ya ɗauki wayarsa yana ƙara neman lambar Adnan, amma har ya shige ɗakinsa ba nasara. Duk yadda Ummi ta so ta guje wa maganar auren Kuliya abin ya ƙi yiwuwa, saboda yadda Umma ta kafe kai da fata sai ta aure sa. Don haka dole ta baiwa Kuliya dama ya turo yanzu har an tsaida biki sati 3 masu zuwa. Sai dai ya ce tsinkensu ba ya so, kurum a kawo masa amaryarsa Abuja. Hajara sosai ta yi murna da auren Ummi, ko banza a rage yi musu kallon sheƙeƙe su ga yaran matsiyata talakawa lis ubansu ɗan tasha, tsohon mai sai da kayan miya a da. Hajjo keken maza yau kamar yadda suka shirya appointment da Galadima za su haɗu a guest house ɗinsa da ke Sardauna Crescent, haka ta kasance. Gayu ta yi sosai cikin manyan shiga wanda ta aro su a wajen wani saurayinta mai laundry shop na 'yan gayu da suke kawo masa wanki, shi kuma in ta zo, just saboda ta so shi haka zai bar ta ta darji kalar kayan da ta ga dama ta tafi, in ta gama ta kawo masa ya sake wankewa ya kai wa masu kayan. Zaune ta riske su su biyu a ɗakin manyan mutane da su duk sun tallaba tumbi suna kallon wani series. Tsayawa a bakin ƙofa ta yi tana famar taunar cingam gami da gyara zaman barimar hancinta da ke walwali kamar Indiya. A'a manyan gatan wasa. Barka, ƙaraso daga ciki. Ƙarasowa ciki ta yi tana girgiza tana ƙallaro ƙirji tana sarƙe ƙafarta cikin ɗan uwarsa ta sigar jan hankali. Ta samu kujera can nesa da su ta zauna, sannan ta sauke mayafinta zuwa saman hannunta. Nonuwanta suka fito ɓaro-ɓaro cikin net ɗin kwalliyar rigarta. Alhaji ina yininku? Lafiya ƙalau manyan babes, kina cikin duniyarki fa Hajjo. Wani fari ta yi masa da ido, a Alhaji ai ku kuka ɗaure min gindi nike bura ubana. Daga nan ta sauke ƙwayar idonta a kan ɗayar cikumar Alhajin mai tsananin faɗin rai fuskarsa har maiƙo yake yi tsabagen ruwan marasa mutuncin masu kuɗi. Duk karuwancinta da kwarkwasarta bai ishe sa kallo ba. A take ta ji ta ƙyasa sosai take son su ƙulla alaƙa mai ƙarfi da shi. Amma ta yaya? Sam ba ta ji amsar da Galadima ya ba ta ba sai dai ta tsinkayi bakinta tana tambayar sa. Mr. G, wannan abokinka ne? Eh, Ciroman Shantali kenan, ga sarauta ga mulki, na faɗa miki su ke da fada, halan kin san shi ne? Ɗan yamutsa fuska ta yi cikin nuna halin ko-in-kula, sai dai halan ba ya magana da mata ne.
Daka masa duka a kafaɗa, ja'iri sai iya cin jikin mace, sarautar tasa ne ta motsa kurum. Da sauri ta ɗage masa hannu, "A'a, bar dukar min kafaɗar babana, gaisuwa ta ta musamman ne tsakanin baba da yarinyar shi. Ina yini babana?" Kai wannan kuwa wata irin yarinya ce da shegen shishshigi, ya raya a ransa wanda hakan ya tunzura ransa da son haɗa ido da ita. Caraf idonsu ya sarƙe cikin na juna. Ai kuwa ƙyar-ƙyar take kallonsa ba ko ƙyaftawa tana daɗa luma ƙwayar idonta cikin nasa. Kowa ya kasa fidda idonsa a cikin na ɗan uwansa. Siririn kwallinta na mai gida idonka idona a take ya fara tasiri a jikinsa. Sai dai don kanta ta janye idonta gami da sunkuyar da kai tana kakkange fuska da bayan hannunta. Dadi na kenan har ka sa na ji kunyarka ba irin ku muke bi ba. Murmushi ya yi ya waiga yana kallon Galadima, abokina wannan yarinyar ba dai tsiwa ba to ai tsufar tamu a iya jiki ne, amma alƙalamar zamzam take, ko za ki jarraba ta ne? Galadima sassauta fuska, a'a. Wajena ta zo ina son in huta gajiya a kanta, ka bari ta yi maka zuwan kanta. Haba, in na ƙyale ta ai sai a ce na latsu, sai fa mun yi, ta ji ya nike. A take suka sarƙe da gardama tsakanin Galadima da Ciroman Shantali. A'a, jikina ba ya haɗa faɗa, kowa zai samu, ku yi a hankali ni dai in ji jakata ta yi nauyi. Tumbur suka yi dukan su ukun, ta yi kwance Galadima yana to nan dai ba zan iya faɗi ba. Shi kuma Shantali yana mulmula na shanunta, yana lailaye shi da mai mai ɗauke da magunguna. Sai da suka murji juna sosai sannan Galadima ya miƙe ya manne da jikin bango ita kuma ta zo ta yi kamar ta yi goho. Ta saka jikin shi a bakinta tana lashewa tana zungurarsa yana wuce mata har kusan maƙoshi. Shi kuma Ciromar yadda ta yi masa goho ta botsaro masa lafiyayyun bayanta da suka yi faska-faska saboda shan maganin ƙarin ƙugu haka ya sa hannu ya cafke su yana lailayawa. Danƙo zabgegen jikinsa ya yi cikin jikinta, wani ƙara ta saki ta rintse jikin Galadima katamau a bakinta tana sha da sauri da sauri. Shi ma ya fara motsa jikinshi cikin bakinta cike da ƙwarewa yawun bakinta yana masa wani irin yauƙi da ke sa shi jin ko a cikin jiki yake. Don haka ya saki jiki ya fara zira mata bulaliyarsa a baki ba ƙaƙƙautawa. Shi ma Ciroman ba a bar sa a baya ba haka ya buɗe mata wuta yana yi mata susa da jikinsa mai tsayi da kauri. Haukace masu ta so yi, daɗi ya yi mata yawa. Da sauri ta fincike jikin Galadima a bakinta tana masa sambatu. Wayyo don Allah ku rinƙa haɗuwa kuna yi a tare, wallahi namiji ɗaya ya yi min kaɗan, sai dai biyu ko sama da haka, ta ƙara jefawa a baki tana tura shi gefe da gefe. Sai dai kun san Ciroma Shantali ya gaji da susa ya tsitsirta mata ruwa ya koma gefe ya yi kwanciyar rigingine yana ajiyar numfashi. Da sauri da sauri, yana wasafa daɗin jikinta a ransa, lallai a kira ta da kankana uwar ruwa don daɗinta ya isa. Shi kam ji kamar jira yake yi Ciroma ya ba su waje ya ɗaga ta cak ya jefa ta a gado. Wani ƙara ta saki ta damtsi breast ɗinta tana murza nipple ɗin saboda yadda ta matsu da sha'awa.
To masu saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba insha Allah.